Danna subscribe. Kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.
Samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau magani na dawo. Dazu na gida, yara na sun kira ni daga ofis. An ce Afakallahu ya kawo mani takarda cewa an kai ni kaya. Ina gida ban san ni menene ba, na ce to ba damuwa, ina zuwa. Kafin in zo ma na duba waya sai na ga Rarara ya tuturu a cikin group, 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 like something ana celebration ne ma. Na ce, "I know we are coming to that stage, no problem." Na zo na ga takarda. To, wannan takarda zan yi shi a dunkule saboda yana da yawa maganganu. Na da dai a abinda wannan takarda na magana, duka abun da na faɗi a wancan bidiyo gaba ɗayan shi karya ne. Magana na farko kenan. Sannan magana miliyan 5 ita ma karya ne. To magana miliyan 5 dama ai da nake magana na ce masana sun yi ma kayan kuɗi za su yi miliyan 5. Ku saurari bidiyo din da kyau mana. Sai kuma sannan shi Afakallahu, duk magana da na yi a kan shi karya ce. Sannan in cire bidiyo da na yi a social media kuma in ba shi haƙuri. An bani daga nan zuwa awa 24, idan ban yi haka ba za a ɗauki mataki iko a kaina a gabatar da ni a gaban takarda, wato gaban hukuma kenan. To ake yanzu ma gashi an gabatar da ni, tun da an yanke mini hukunci, tun ba a yi bincike ba, duka komai an ce karya ne. Kama na ga on social media an sa wasu marubuta na ta rubuce, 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 rubuce. I was surprised. Ai abun da ya kamata a yi, akwai da za a yi maganin wannan abun once for all, don a tabbatar da cewa ni makaryaci ne. Very simple. Wannan da aka sa su rubuce-rubuce na wannan marubuta, sai a sa su je su ɗauko magana na gidan yayan Ibro ko gidan family Ibro, musamman mama shi ne ko kanin Ibro. Su yi magana su ce, a'a, wannan hoto da aka sa ɗaukar nauyi da mai girma gwamnan Kano ya ɗauki nauyi auren yayanmu, wannan kaya da ake magana an kawo mana. Na tabbata makaryaci. Ko kuma a ce an kawo kuɗi na wannan kaya, na tabbata makaryaci. Amma kun ce gaba ɗaya magana karya ne. To kamar yadda na faɗi jiya, magana ce an zo Afakallahu ya yi magana da su, ya ce a siya kayan duka za a siya, a siya za a kawo kuɗin kaya wannan. An sa sun ɗauki bashi na kayan nan 700,000 da wani abu, wanda har yanzu ba a biya ba. To what I expected you to do is, ina tsammanin cewa idan ma kuna so ku zo da wani hujja guda biyu ko uku, ya ku ce to, na ɗaya sai a je kamar da na faɗi, a je a samo magana cewa an kai wannan kaya, na tabbata maka da shi duniya ta gani. Na biyu, ko kuma ku mai da laifin akan mai gidanku, mai girma gwamna kenan. A ce a'a, shi ne ya sa wannan yara a wahala, ya ce mu zo a yi wannan kuma ya ki ba da kuɗin, gashi sun ɗauki bashi shekara 2 ba biya ba, har an kai ga sai da gidansu ana biya wannan bashi. Sai a ɗauko laifi ku tattaro shi ku mai da ma gwamna. Ni da na cire laifi daga gwamna ne saboda ina ganin cewa shi zai mashi adalci. Ba dai kada a ce a ina ɗaukar side ko na kuɗin ina yi abu da zan ci mutunci gwamna. I don't do that. Na sani cewa na mashi adalci ne saboda ina ganin cewa mai adalci ne, ba zai yarda ya sa iyalai Ibro a cikin wannan wahala ba, ya ba da wannan kuɗi da bincike da na yi. To amma idan ba ku yarda da wannan ba, to ya kamata ya ku juya laifin sai ku maida shi akan mai gidan ku ce a'a, Baban Chinedu, wannan magana naka ba haka ba ne. Gwamna shi ne ya ki ba da kuɗi bayan ya sa an sa mutane, an sa iyalai Ibro sun ɗauki bashin kaya, ya hana kuɗi shekara 2 da wani abu, yanzu bai ba da kuɗi ba. Shi ne ya sa su wahala, ba ni ba. Clear. Ka fitar da kanka, sai mu koma sai mu yi direct da gwamna mu gaya mashi. Ai ba za mu ci mutunci shi ba, amma za mu gaya mashi. Saboda abun da su wancan mutuncin da aka ci na iyalin Ibro, su ba su da family, su ba su da gata ne? Duk cin mutuncin shi da aka zo ana yi akan wannan. An ci mutuncin shi akan wannan, billahi lazim. Masu kaya su zo su buga gida da safe a yi waye, an dame shi akan kuɗi. Wata 1, wata 2, wata 3, shekara 1 ya kasa, dole aka sai da kaya aka bar gidan yarinya aka ba da kuɗi. Shi duk cin mutuncin shi da aka yi can, shi bai da gata ne?
Su iyalan Ibro wasu da gata, shi ke nan gatan su Allah, to Allah ne gatan su. Ni aboki Ibro ne, amini Ibro ne, duk inda abu ya shafi Ibro dole zan yi magana. Na isa ne sai akan magana Ibro. Idan shi kanin shi ba zai iya magana ba, ni zan iya magana. Amma abu ɗaya za kamata ku nuna ma duniya. Kun ce kuma me yasa na kawo magana malamai? Dole ya kawo magana malamai, saboda muna girmama malamai. Malamai ba za a yi karya da su ba. Dole malamai nan ba zai yi ba zuwa ce a'a, wani abu sun shiga cikin wannan magana, a'a, ai na sa su ne saboda su ci mutunci Afakallahu ba. Ban yi don haka ba. Saboda malamai ba za su fito ci mutunci ba sai su tabbatar da abu nan gaskiya ne su yi magana, amma ba ci mutunci ba. Na ce su shiga cikin wannan magana saboda ina ba su girma ne. Ban taɓa yarda na zage malamai ba saboda ina ganin amfanin su ne a gurina. Da haka dole ya sa su a cikin wannan magana. Su idan kotu za ta iya twisting ta yi abin da ta gaya ma, malamai ba za a yi masu haka. Shi yasa na sawo malamai a ciki, na sawo yan jarida. Yan jarida ba ku shiga wannan magana, ku je gidan iyalai Ibro ku yi bincike, ku buga magana Baba Chinedu, ko da an ja rufe ni, saboda na san suna da ƙarfin hukuma, za su kai ni kotu, za su iya kulle ni, komai za su iya yi. Yau kwana na akwai wanda sun je sun kamo daga Katsina da aka kai shi kotu, an zama farko an ce za a ba da belin shi sati mai zuwa, sati mai zuwa an ce alkali bai da lafiya ma ba zai fito ba sai kwana 10. Duka yana faruwa yi. Kuna da mulki a hannunku, komai za ku iya yi. Zan ce ni ba za a iya daure ni ba ne, amma a daure ni akan gaskiya na, fine, ba zan damu ba. Na san da gaskiya na ne za ku zo ku yi amfani da shi ku daure ni saboda kuna da mulki. Wallahi ko a kumbana namiji ne na isa in ci gidan kaso. Kuma wanda yana ta abun sama da kasa da shi na san wane ne ko me na sani, duk tare kuka yi. Saboda kawai kai ne wanda mun yi magana na da kai, kuma ina dai duba abu shi yasa na yi shi direct na mai da magana, saboda da kai muka yi magana kace mun za ka kawo wannan kaya. Duka abin da za ku yi ni ba wai na san za zuwa na mataki. Tunda mutane naku idan sun ci mutunci mutane ba komai ba ne. Amma ko gaskiya aka faɗa a kanku ya zama cin mutunci. Wannan magana ai ba mutan da jijiyar wuya ba ne. Tun da abu ne da muke yi a ido duniya, yan jarida suna bi wani abu yanzu, malamai suna bi wani abu, mutanen gari da duniya duka suna bi wani abu. An san da ni ba mawakaci ba ne. Ba zan zo kawai kama fa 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 kawai ba tare da hujja ba. Don haka idan an zo hujja za ku fito da ita, ba wai ku ce a'a in bai yi kaza ba daga nan zuwa 24, to a 24 me zan yi kuma bayan an gama ya cike ni hukunci a takarda. Tun a nan fa duk abin da aka ce duka abin da na faɗi karya ne, gashi a takarda. Duka a ce karya ne, to me ake so yi kuma? An ce duka kaza kaza karya ne, duka abin da ka faɗi karya ne. Tun ba je kotu ba an yanke mini hukunci, to ni kuma ake so in je ni a kotu? Ina je kotu kai abin da kuka ga dama shi za ku yi a ciki. A je a rufe ni shikenan. Daga duniya sai nan. Ni na san zan shiga kotu, in ma na shiga kotu, na shiga ba da haƙƙi na ba ne. In ma na shiga gidan yari ya kulle ni, an kulle ni ne don kuna da gwamnati hannu, za ku iya yin abin da kuka ga dama. Mutum nawa kuka kama kuka yi masu barazana aka kai su kotu ba da laifin gwamnati ma. Akwai wanda sai da aka zo bakin kotu ma ke rubuta laifin shi, wallahi tallahi. Sai da aka kama Naziru ba rubuta laifin shi ba, sai da aka zo bakin kotu ma ke rubuta laifin shi. Kowa ya gani. Ake da ko CD na shekara 5 ana duba shi da shi. Waye ba zai doruwa hannu ba? Kowa zai iya doruwa. Amma abu da yana so shine ka fito ka kare kanka akan wannan. Ka ce a'a, Baba Chinedu wannan abu ba ni ba ne ba. A'a, gwamna ne ya sa iyalai ruwa wannan wahala haka kai ga sai da gidansu. Ka mai da laifi akan gwamna. Mun sai mu yi da gwamna. A'a, na kai wa iyalai Ibro wannan kaya, ga shaida na. Ko ka faɗi ma baki ko baka faɗi shaida ba, mun za mu kawo shaida cewa baka gani ba ne. Ka sani. Ka sani ma duniya cewa an kai wannan kaya ko an kai kuɗi gidan iyalai Ibro, wannan abu da ka fito ka sa a social media kun nuna ma duniya cewa an ɗauki abu nan an yi campaign da shi, a ce karya ne. Amma ba wai a riƙa threatening dina da wani takarda cewa za a kulle ni. Dama na san za ku iya kulle ni ai. Na san za ku iya kulle ni. Saboda kuna da ƙarfin hukuma, kuna da gwamnati. Amma ba gwamnati ba ne ba kai, ka isa akan wannan magana maka ce za ka kulle ni. Saboda ka san cewa na faɗi gaskiya. Amma kai wani farasta, wani ɓangare ne na gwamnati. So ko mi ka faɗi za ka yayi. Sannan hukumar harkar fina-finai a jihar Kano yana ƙarƙashin ka ne. So ban ga wani dalilin zai ce ba za ka iya kulle ni ba, dama za ka iya. Amma a kulle ni akan gaskiya ta, akan ban yi gaskiya ba, shine za ku yi daraja idan duniya. Ba wai ku zo kawai a je a yi biji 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 biji, a je a ce an kulle ni shine an yi wani abu ba. So I'm waiting. In yanzu aka turo ni sai ma ce in Allah ya da gobe zan zo. Na sani dama za ku kulle ni, ba kuma kai kadai ba ne ba. A openly da kai da Rarara ne za ku kulle ni.
Fine, ku kulle ni mu gani. Ga fili ga mai doki, Allah ya ba da sa'a. Kuna da hukuma, kuna da gwamnati, ku yi abin da kuke so, ku taka wanda kuna so, Allah ya ba da sa'a. Amma in dai kuna son gaskiya, a zuwa bi magana nan fila fila, ku fito ku kare kanku a kanta, ba wai ku mini wannan biji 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 ku ce za ku je ku daure ni ba. Dama ka buga waya yau da safe, ka yi magana da mutane da an kira ni an gaya mini duk abin da kana faɗa. Ka kira mutane daga Wudil, ka kira mutane daga Warawa, ka kira mutane daga wuri daban-daban, ka yi maganganu cewar kai sai ka kulle ni. To a kwati za ka wuya wulaƙanta ni dama kamar da ka faɗi, ba wani abu ba ne ba. Amma dai na gaya maka kan na faɗi gaskiya na, wallahi ba na jin komai a jikina. Duniya tana kallon ku, Allah yana kallon ku, Allah yana kallon ku. Ko abu dai ma ka fito kai mana, kamar yadda na ce, in ka yi rantsuwa ko da Qur'ani ko ba Qur'ani, a rantsuwa ne gurin Allah. Billahi azim ba ku kai kuɗin nan ba, ba ku kai kayan nan ba. Ka fito ko wannan ka faɗi mana, ka ce billahi azim kun kai kuɗin, ko kuma ba ba da, ko kuma ba yi ba, ba yi magana ba.
A dole cewa da ni mashiki ne, ba zan shige kuwa ba. Wannan channel din na yi alƙawari, ku dai ku kafta subscribe a channel din Akwashi TV don more daɗaɗɗen bidiyoyin barkwanci, sababbin waƙoƙin Hausa da fina-finai masu ilmantarwa da gamsarwa. Ku dai kada ku manta ku kafta subscribe.
Akwashi TV, tashar kowa da kowa.